نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Barkanmu da haɗuwa a wannan safiya na 27, na'am, 26, 26 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wadda ya dace da 8 ga watar 5 miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2021. A yau insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka ba da sanarwa, insha Allahu ta'ala yau za mu ajiye tafsiri da muke yi a wannan masallaci saboda mu je mu ɗan huta na kankanin lokaci kafin nar kuma mu sake ɗaurawa daga inda muka saya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa abin da muke yi ya zama don neman yardarsa. A ‘yan uwa, maudu'i da yau za mu tattauna a kai abin da ya shafi zakatul fitar, zakkan kono, zakka na fidda kai, wadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya farlanta shi akan musulmai, mazansu da mata, manya da kanana. Dalili da ya sa muka zaɓi wannan maudu'i domin tattaunawa a kayinsa, maudu'i ne da da yawa mun raja'a akan cewa ai wani yana ganin cewa sai wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi kuɗi da ya kai yana da nisabi zai fitar da zakka na fidda kai, kuma wannan fahimta kuskuren fahimta ne. Wani yana ganin cewa sai yana da aure yake fitar da wannan zakka ɗin. In bayi da aure, ko da ya yi azumi ya gama azumi na Ramadana, zakkan fidda kai ba wajibi ba ne a kansa. Wannan shi ma fahimta ce wadda take fahimta na kuskure. Wani kuwa yana da kuɗin, yana ganin zakkan fidda kai kamar mustahabbi ne, ba dole ba ne a kansa.
Yana da wadata wadda zai iya fitar da wannan zakka ɗin, amma sai ka ga ya kiya fitar da wannan zakkan. To dukka wani shekara da bai fitar ba, yana ganin kamar ya sha in dai har an riga da an yi sallah. To kuma kuskure ne. Duk lokaci da baka yi baka gane bashi ne yana kanka, kuma har a tashi kiyama yana nan kanka, ba zai sauka ba sai ranar da ka biya shi. Yadda ka san Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta wa masu dukiya su fitar da zakka, haka kuwa Allah ya wajabta wa dukkan wanda Allah ya hore masa abinda zai fitar da zakkan kono, to dole ya fitar da wannan zakka ɗin. Idan baka fitar ba, yadda za a tambayi waɗancan akan dukiyar da suka ki su fitar mai da zakka, to kai ma haka za a tambaye ka akan wannan abin da ka kika fitar da wannan zakka ɗin. Don Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta musu don ya jarabe su akan ni'ima da ya ba su na arziki. Kai kuwa Allah ya wajabta maka don ya ga cewa za ka yi, za ka gode wa ni'imar da ya ma ko ba za ka gode wa wannan ni'imar ba. Shine hikima da ya sa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wajabta mana bayar da wannan zakka ɗin. Mala ya ce idan aka ce zakatul fitar, ai azzaka allati tajibu bil fitar min Ramadan, ita ce zakka da take wajaba da ajiye azumin watan Ramadana. Wahiya wajibatun, wannan zakka wajiba ce ala kulli fardin, akan kowaye, minal muslimina, daga cikin musulmai, sagir, ƙaramin mutum ne, au kabir, ko babba, zakarin, namiji, au unta, ko mace, hurrun, ɗa ne, au abdin, ko bawa, wannan zakan wajibi ne a kan shi. Kama rawal Bukhari wa Muslim, kamar yadda Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhuma, daga Abdullahi dan Umar, Allah kara musu yadda da shi da mahaifinsa. Kala, ya ce, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitar, manzon Allah ya farlanta zakkan kono, min Ramadan, a watan Ramadana, sa'an min tamrin, sa'i ɗaya na dabino, au sa'an min sha'ir, ko sa'i ɗaya min sha'ir, na sha'iri, acca kenan. Alal abdi, zakkan nan dole ne akan bawa, wal hurri, da ɗa, wal zakar, da namiji, wal unsa, da mace, wasagir, da yaro, wal kabir, da babba, minal muslimina, daga cikin musulmai. Wannan hadisi Imamul Bukhari da Imam Muslim ne suka rawaito wannan hadisi din. Menene hikimanta na shar'anta wannan zakka ɗin? Da farko dai tukuna, wannan zakka an shar'anta ta ne a Sha'aban a shekara ta biyu da hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shekara ta biyu da hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam aka shar'anta wannan zakka ɗin. Hikima da yake cikin fitar da wannan zakka, litakuna duhuratan lissa'im, don ta kasance tsarkakuwa ne ga masu azumi, mimma asa an yakuna waƙa fihi, daga cikin abin da yake iya aukuwa a kansa na wato ababe waɗanda suke a zallat ne, wato talalabiya da ake samuwa, minan lagau, kamar na allagau. Allagau shine aiki ko magana wadda yake bayi da amfani a addini. Warrafas, da kuma arrafasu, kamar wasanni da za su iya kaiwa zuwa ga wato a taɓa darajar wannan azumin nashi. Walitakuna aunan lil fukara, kuma an shar'anta zakkan kono, zakkan fidda kai, saboda ya taimaki talakawa da waɗanda suka kasance ba su da shi. Wannan kamar yadda Imam Abu Dawud As-Sijistani rahmatullahi alaihi ya rawaito, da kuma Ibnu Majah Da Imamu Daraqutni daga Abdullahi bin Abbas hibarul umma radiyallahu ta'ala anhuma wa anis sahaba, Allah yadda da shi da babansa da sauran sahabbai baki ɗaya. Abdullahi dan Abbas ya ce, farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatul fitr, Annabi ya farlanta zakkan kono, duhuratan lissa'im, don ya kasance tsarkakuwa ga mai azumi, minan lagawi, daga allagau, shine yasasshen zance ko yasasshiyar aiki da bata da amfani, warrafas, da kuma arrafasu. Arrafas shine abin da ya kasance wato fahishul kalam, magana da ya kasance ya fita daga mutum na alfasha. Wa tu'ma lil masakin, kuma dai ya kasance tu'matan, yani ta'aman lil masakin, dai ya kasance abinci ne ga wato miskinai. Annabi ya ce, man addaha qabla sala, wanda ya bayas da wannan zakka ɗin kafin nan sallah, fahiya zakatun maqbula, zakka ce wadda take karɓaɓɓiya. Wa man addaha ba'da sala, wanda ya bayar da ita bayan sallah, fahiya sadakatun minas sadakat, to wannan yayi sadaka daga cikin nau'ukar gama garin sadaka kawai, amma ba zakka bace. Ko da tana bashi a kansa, to wannan ɗin ya gane cewa lallai Allah Tabaraka wa Ta'ala wato bai karɓe ta a matsayin zakkar kono ba, ma'ana ya yi hasarar wannan lada da ake samuwa. Allah Ta'ala ya samu dace. Waye ne wannan zakkar take wajaba a kansa? Zakkan nan na wajaba ne, tajibu alal hurril muslim, na wajaba a kan ɗa wadda yake musulmi, almalik, wanda ya mallaki limikdari sa'in, gwargwadon sa'i guda. Duk wanda yake da abinci da ya kai sa'i ɗaya, yazidu an qutihi wa quti iyalihi, wadda ya ragu akan wato abincinsa da na iyalansa, wadda za su ci yauman wa laila, dare da yini, 24 hours, to a wannan lokaci ya wajaba a kansa ya bayar da zakka. Jama'a, mun fahimta? Duk wanda yake da abinci da ya kai sa'i ɗaya, sa'in nan kuwa yana da sa'i ɗaya, wannan sa'in ya karu ne akan abincin da zai ci da iyalansa na wuni ɗaya a gidansa, to wannan lokaci zakka ya wajaba a kan shi. Watajibu alaihi an nafsihi, tana wajaba a kan shi ya fitarwa kansa, wa amman talzumuhu nafaqata, sanar kuma da wanda ciyar da shi ta lizimta a kansa, kazzauja, kamar matarsa, wa abna'ihi, da ‘'ya'yayensa, wa khidima, da wato masu mai hidima, alladhina yatawallawna umurahum, wadda yake jibantan al'amuransu, wa yaqumu bil infaki alaihim, wadda yake tsayuwa da ciyar da su. To don haka wajibi ne a kansa ya ciyar da su, ya wato fitar musu da wannan zakka ɗin. Menene gwargwadon abin da ake bayaswa na wannan zakka ɗin? Malamai, Allah ji kansu da rahama, sun tattauna, suka ce alwajibu fi sadakatil fitr, abin da yake wajibi akan zakkan kono, sa shine sa'i ɗaya. Sa'i ɗayan nan ana fitar da shi min alqamh, daga alkama, awi sha'ir, ko acca, awi tamr, ko busasshen dabino, awi zabib, ko kuma busasshen inabi, awil aqti, ko cikui, busasshen a madara, nono na rakumi da aka bushar, wadda aka maida shi ya zamanto madara busasshe, awil urz, ko shinkafa, awil zurra, ko kuma masara, au nahwa zalik, ko makamancin haka, mimma yu'tabar qutan, daga abinda duk ake ɗaukansa a matsayin abinci. In kuka sa la'akari, duk dangin abun da muka ambata ababe ne wadda idan aka ɗauke su aka ajiye su a 72 hours ba za su iya lalacewa ba. Jama'a, muna fahimta?
Ababe ne waɗanda ake iya ajiye su, idan aka ajiye su za su iya zama, za su ɗauki lokuta, alal akalli za su ɗauki sama da abin da yake awa 72, shine kwanaki 3. Abun zai iya yi sama da kwanaki 3 bai ɓace ba. Malamai suka ce wannan shine magana da malamai duka suka yi ittifaki a kansa. Ana bayarwa ne daga abin da ake ɗaukansa a matsayin shine abincin mutan garin. Ta iya yiwuwa ka je wani gari, ka je ka samu cewa ba masara suke ci ba. Kamar yadda mu idan ka raba mu kashi uku, za ka ga kashi biyu duka a garin Mubi, ko in ce a Adamawa, za ka ga masara shine abincinmu. Amma idan da za ka fita kamar Sokoto ko wani yanki, a Sokoto kuwa za ka ga in ka raba Sokoton kashi biyu, kashi uku, za ka samu kashi biyu duka shinkafa shine abincin. Sanar a kashi ɗayan nan ba masara ba ne suka dogara da shi, suna cin acca, alkama, gero da makamantansu. Don masara nan da ka ga masara a can yana da wuya sosai. To wannan gwargwadon yankin irin abinci da suke ci, irin abin da za a fitar da zakkansa. Sai malamai suka yi magana ƙarƙashin wannan kiman da za a fitar, suka tambayi juna, shin yana halatta a fitar da kima ko bai halatta? Daga cikin manyan malamanmu na duniya waɗanda suka gabata, Allah ji kansu da rahama ya gafarta musu, akwai Imam Abu Hanifata rahmatullahi alaihi. Imam Abu Hanifa ya jawwaza wato ikhrajul kima, ya ce yana halatta a fitar da kima, yana halatta a fitar da kima. Misali, kamar kaje wani gari, to nan da ka samu wannan abinci da za ka fitar sai zamanto ya yi wuya, ya ta'assara, ka nema ba ka samu ba. To a wannan lokaci za ka tambaya nawa ake wato sayar sa'i guda, sai a faɗa maka kimar kuɗin zai kama kamar naira kaza ne, sai ka bayar da wannan kuɗin a madadin wannan ɗin. Akwai wasu ƙasashe a cikin ƙasashenmu na Afirka, za ka samu waɗancan ƙasashe ɗin su har da wato abu kaman POS haka nan suke yi a masallatansu na jami'a, manyan masallatai. Za ka ga an yi kamar POS haka, za ka zo kowane sa'i an rubuta sa'i kaza. In kana da sa'i, misali za ka fitar da sa'i 5, za su ce sa'i 5 ɗin nan in naira 500 500 ne zai saya, za su ce naira 2,500. In mutum 10 ne a gidanka, kuɗinka ya kama naira 5,000. To a wannan lokaci za ka zo ka daddanna, to su ne za su ware wannan kuɗin, sai su duba talakawa da suke wannan gari ɗin, waɗanda suka cancanta a ba su wannan zakatul fitr ɗin, sai su duba me suke da buƙata, abincin zallarsa suke da buƙata ko kuwa suna buƙatar kuɗi tare da abinci. In mutum yana buƙatar kuɗi tare da abinci ne, sai a ebi abincin a bashi, sanar a ɗauki rabin abin da kuma ya kamata a bashi, sai a bashi kuɗin, sai ya samu ga abinci ga kuma abin da zai cefene da shi. Wani kuwa yana da abin da zai ci na yininsa, amma kuwa bayi da kuɗi da zai yi cefenen sallah, to a wannan lokacin sai a bashi kuɗi. Wani kuwa ma kwata-kwata kayan sallah ne babu a gidansa, to a wannan lokaci zai ce shi fa bayi da kayan da zai yi wa yaransa da iyalansa ne, to sai a ɗauki wannan kuɗin sai a bashi ya yi kayan sallah, Ya fitar da zakkansa shi ma a ciki, sanar kuma ya yi wa iyalansa, a bashi kuma abin da zai riƙe na cefene. Wannan haka wasu ƙasashen suke yi. Ko nan Abuja ina ganin kamar na taba ganin abu makamancin haka a wannan gwajen. Saboda haka akwai irin waɗannan da yawa a wasu ƙasashe ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya addinin Musulunci addini ne na sauƙi, kuma wadda yake samar da alkhairai ga mabiyan wannan addini ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fahimtar da mu. Imamu Abu Hanifa ya fahimci cewa za a iya fitar da kima, amma Shehul Islam Ahmad ibnu Abdulsalam Ibnu Abdulhalim Ibnu Taimiyya Al-Harrani ad-Dimashqi da almajirinsa Ibnu Al-Qayyim Al-Jauzi suka ce abunda ya kamata shine a fitar da abinci, sai dai idan aka rasa sai a fitar da kima ɗin. Waƙala, har yanzu ya ce, idza kharaja al-muzakki min al-qamh, idan mai fitar da zakka ɗin nan ya fitar daga wato zakkansa daga alkama, ya bayar da wato alkama sabansa, fa innahu yujzi'u nisfa sa'in. Wasu ka ce nisfu sa, wato rabin sa'i yana wadatarwa. Akan wannan matsalar ma malamai sun tattauna da yawa ƙwarai. Wasu malamai suka ce rabin sa'i, in an ce rabin sa'i ma'ana rabin abin da ake bayarwa sai a bayar da shi rabi, saboda idan aka kimanta darajar abincin za ka ga shinkafa ya sha bamban da kuɗin masara, haka ne? Masara ya sha bamban da kuɗin dawa, dawa ya sha bamban da kuɗin gero, gero ya sha bamban da kuɗin alkama, alkama ya sha bamban da kuɗin acca. Ina fatar mun gane. Kamar haka ko da za ka ɗauki dabino za ka ga cewa ya sha bamban da wato wannan accan kuwa. To suka ce shin za a lura da kimar da wato kuɗin kowanne, ko kuma za a lura ne da nau'ukar abincin kawai? Mu'awiya bin Abi Sufyan shine farkon wanda ya fara ba da fatawa cewa yana ganin cewa za a lura da wato kimar da wato kuɗin wato kowanne ne, don ya ba da fatawa cewa lokaci da ya zo aikin hajji ko umra, sai ya zo ya hau mimbari ya yi huɗuba. Da ya huɗuba a garin Madina sai ce shi yana ganin cewa anna muddaini min samra, muddu biyu daga wato a samra shine wato kam alkama, ta'adilu sa'an min tamrin, yana daidai da sa'i ɗaya na dabino. Kaga an lura da kuɗin, ba wai an lura da wato nau'ukar abincin ba. Saboda haka ya ce alkama zai iya kaiwa mudu biyu kafin na ya kai kuɗin dabino mudu guda. Yana ganin idan da za a ɗauki bur dawa, to rabin sa'i yana daidai da kuma daidai da wato kuɗin wato sa'i ɗaya na wato alkama. Saboda haka yana ganin cewa bur dawa daidai yake da wato rabinsa daidai yake da wato sa'in alkama. Sai ba da wannan fatawan. Daga cikin sahabbai da suke raye a wancan lokacin akwai irin su Abu Sa'idin al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Abu Sa'idin al-Khudri ya ce a wannan lokaci din mu mun kasance kunna mun kasance lokacin manzon Allah yana raye cikin mu, nukhriju zakatal fitr, muna fitar da zakkan kono, an sagirin, dangane da kowane ƙaramin yaro, wa kabirin, da babba, wa hurrin, da ɗa, wa mamlukin, da wanda yake bawa, sa'an min ta'am, sa'i ɗaya na abinci, au sa'an min aqtin, ko sa'i ɗaya na cikui, au sa'an min sha'ir, Ko sa'i ɗaya na sha'iri, aw sa'an min tamrin, ko sa'i ɗaya na dabino, aw sa'an min zabib, ko sa'i ɗaya na zabib. Don haka tun da dai a zamanin manzon Allah sa'i muke fitarwa, falam nazal nukhrijuhu, ba za mu gushe ba, haka za mu ci gaba da fitarwa. Ya ce babu abin da zai canza mu akan sunnar annabi, saboda haka ba za mu gushe ba muna fitar da sa'i guda. Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce wannan ikhtilaf tsakanin sahaba ridwanullahi alaihim ajma'in, kuma a fadilus sahaba irinsu, suka ce za ka fito da sakamako guda biyu. Jama'a, muna fahimta? Sakamako na farko da za ka fito da shi, ana faɗa maka cewa sauka daga adadin abun da aka shar'anta baya taɓa halatta a musulunci. Sauka daga adadin abin da aka shar'anta baya taɓa halatta, amma kuwa ɗaurawa akan abun da aka shar'anta ba laifi ba ne. Jama'a, mun fahimci abun? Mun fahimci matsalar da kyau? Wato ka sauka kasa da abin da aka shar'anta maka bai halatta ba samsam, amma don ka kara, wa an tasaddaqu khairul lakum, e ku kara a kai, wannan alkhairi ne a gare ku, saboda dukkan abun da zai amfanar, malamai suka ce babu laifi a ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mun gane. Saboda haka wannan shine fatawa na malamai. Qala Tirmizi, Imam Abu Isa Muhammad bin Saura at-Tirmizi rahmatullahi alaihi ya ce, wal amal ala haza inda ba'di ahlul ilm, sashin wasu malamai suna aiki ne da wannan fatawa, ya rauna min kulli shay'in sa'an, suna ganin kawai daga kowane nau'in abinci sa'i ɗaya za a fitar da shi. Wa huwa qawlu Shafi'i, shine maganar Abu Idris, Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi, wa Ishaq, da kuma Ishaq Rahawai. Wa qala ba'du ahlul ilm, sashi daga ma'abota ilimi suka ce, min kulli shay'in sa, daga kome za a iya fitar da sa'i, illal bur, sai suka ce amma banda dawa. Kaga wanda suka tafi akan fatawa na Muawiya bin Abi Sufyan. Fa innahu yujzi'u nisfu sa'in, suka ce zai wadatar da nisfu sa. Wa huwa qawlu Sufyan, wannan shine maganar Sufyan bin Sufyanu Sawari rahmatullahi alaihi. Sa'anar wabnul Mubarak, da Abdullahi bin Mubarak, wa ahlul Kufa, da mutanen Kufa, wannan shine fatawansu rahmatullahi ta'ala alaihim ajma'ina. Yaushe ake fitar da wannan zakka ɗin? Yaushe ake fitar da wannan zakka ɗin? Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce ittafaka alfukaha'u, wato idan malami ya ce ittafaka ulama'u, ya sha bamban da ya ce maka ittafakal fuqaha'u, don kullu fakihin alimun wa laysa kullu alimin faki. Dukkan wani fakihi malami ne, amma ba kowane malami ne fakihi ba. Jama'a, muna fahimta? Idan aka ce fakihi, wadda darajansa ya kai darajar ya ba da fatawa, duniya kuma ta sallama da fatawan da ya bayar. Amma idan aka ce malami, zai iya karantar da kai addini ka wuce aljanna da karatu da ya maka, amma wata rana a fatawa zai iya yin kuskure. Jama'a, muna fahimta? Ma'ana ana iya a samu kurakurai a fatawowinsa da yawa. Shekaran jiya ina kwance da daddare, na ji wani malami, kun san social media sun maida duniya gaba ɗaya zamanto kamar a ɗaki ɗaya ake rayuwa yanzu. Malamin ya kai matsayin profesa kuma a ilimin addini, sai ya ba da wani fatawa, yana magana akan bayar da diya, sai ya ambaci cewa idan aka kama mutum, 'yan kidnappers suka kama mutum.
Sai ce bai halatta a musulunce a ɗauki kuɗi a je a fanshe shi. Ya tsawaita zancen sosai. Ya ce bai halatta ko ta kusa ko ta nesa a ɗauki kuɗi a je a fanso wadda aka kama. A gaskiya lokaci da ya yi magana ɗin, ko bacci ne yake damuna ko daɗin maganansa ne, na zuciya na ya karkata akan fatawar. Na zo na zauna ina karatun Kur'ani, Suratu Safat, sai na yi tuntuɓe da wani aya. Ina karanta kissar Annabi Ibrahim da ɗanshi Annabi Ismail alayhi salam. Ina karantawa kawai da na zo wa fadainahu bi zibihin azim. Ha, wa fadainahu, sai hankali na sai dawo kan fidiya ɗin. Ha, na ce to me fidiya ne? Ba fansa ba, beli kenan ai. Sai na sake koma ayan, na sake mamaitawa wa fadain. Wallahi na mamaita ayan nan, in ban yi kuskure ba, ina ga ya kai so bakwai. Sai na ji kamar ayar sabuwa ce take ta zo mini. Wa fadainahu bi zibhin azim. To azibhun da aka bayar ai dukiya ne, shi kuma wanda aka fanse shi ai rai ne. Sai na ce to fa a fatawa da profesa ya akwai abun dubawa. Sai na koma duk kalmar fidiya da ya zo a Kur'ani, sai na ga cewa makasidu daruri, maksadu daruri na addini, waɗannan guda biyar ɗin, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya riga da ya gama mana komai a gwajen. Makasidu daruri ɗin nan, maksadu shar'iyya ad-daruri guda biyar ɗin nan, an gabatar da addini akan komai. Idan ga addini ga rayuwa, to ana sallama rayuwa don a kare addini. Jama'a, mun fahimta? Za ka ba da rayuwarka don ka kare addini. Amma idan ga rayuwa ga kuɗi, to shi kuwa ana ba da kuɗi don a kare rayuwa. Jama'a, muna fahimta? Idan kuwa ga kuɗi ga saurar wasu ababe da ba su ba, makasid, wato abinda ake ce maksadul haji au maksadul tahsini, to a wannan lokacin ana gabatar da waɗancan ababen don a kare kuɗi. Jama'a, muna fahimta? To wannan tunawa da waɗannan mas'alan, sai na ce labudda akwai yadda take a wannan fatawa ɗin. Ni ɗan mitsitsin ɗalibi, watakila har yanzu ƙwaƙwalwa na, tunani na da karatuna bai kai in hararo daidai ɗin ba ko ba daidai ɗin ba. Dama muna da maluma, malumar mu waɗanda suke cikin Najeriya da kuma wajen kasan nan, alhamdulillahi ala ni'matil Islam. Saboda haka sai na ce bari ƙarfe 2 insha Allahu ta'ala, dama ƙarfe 2 muna tattaunawa da maluma akan fatawa da ya gagara, fatawa da aka mana waɗanda ba iliminmu bai kai kai ba, abunda aka kawo sabuwa wadda ba za mu iya hararo ma'ana a kai ba. Kamar akwai tambayoyi da aka mini akan abun da ya shafi Bitcoin. Akwai jiya wani ɗalibin ilimi an bashi assignment akan wani abu ne ya ga abun da ya shafi e-market ne, e-marketing ne. Ya zo ya kawo min. Na ce gaskiya wannan matsalar kwata-kwata ban taɓa jinta ba kuma ban santa ba, ba zan iya baka fatawa haliyan yanzu ba, sai na je na yi bincike. So da na je na yi bincike, sai na ga ilimi na bai kai in amsa ba, sai na haɗa da malumanmu da suke waje. Ina kiran maluman, sai suka ce su ma yanzu wannan fatawan ita ce take gabansu, ba su amsa ta ba tukunna. Kaga mu ma kaga ba ta yadda za mu yi abota wannan fannin, sai a tambaye su, sai su ba da ansa. Su ne ahlul zikiri a wancan gwajen. Akwai abin da malamin addini ba zai iya ba da fatawa ba, amma likita zai bayar da fatawa a kai.
Akwai abin da likita ma ba zai bayar da fatawa ba, sai ka je ka sami ɗan kasuwa ka tambaye shi ya kuke abu kaza, ya gaya maka. Sanar idan ya gaya maka, sai ka yi takyif, sai ka dubi kofofi na shari'a nawa wannan mas'alar zai shiga. Zai iya shigan wancan mas'ala, zai iya shigan wancan, zai iya shigar wancan. Sa'annar sai ka yi abin da ake ce tanzilul mas'ala. Tanzil shine sai ka bata hukunci: abun nar matsayinsa haramun ne, a matsayinta halal ne, a matsayinta mustahabbi ne, matsayinta makaruhi, ko kuma matsayinta mubahi ne, halal ne a addini. Waɗannan ababe idan baka bi su ba, to duk lokaci da za ka yi fatawa sai ka samu matsala a ciki. Daga kawai an kira maka matsala sai ka bada ansa, to wallahi za ka iya faɗuwa a ciki. To a wannan lokaci da na ji wancar fatawa ɗin, sai na tuntuɓi maluma, sai na ji maluma da suka amsa, sai suka ce ai wannan ajiya malam wane shi ma ya yi martani akan wannan fatawan, ba daidai ba ne da shari'a. Malam wane, sai na samu kamar mutum 10 duka su sun yi martani akan wannan. Sai na ce to Allah ya gafarta wa profesa, ya yi kuskure ne. Kaga babu wadda ya fi ƙarfin kuskure a addini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kanmu da rahama. Gaskiya jama'a, yau idan ka hau social media ka ga wasu fatawa da ake bayarwa, wallahi za ka ga ababen sai ka yi kuka da hawayenka. Ka ga wani ɗalibin ya zo ya ɗauki, kaman jiya ko shekaran jiya, wani ya zo ya ɗauki yana tafsiri, yana Suratul Tauba, idan ya ja bakin inda domma yake sai ya kai ya mayar da ita kisira, inda kisira yake ya mata fataha, kuma haka yake yin tafsirin. Na ce to me zai hana inda yadda Allah ya hore wa lungunar anguwan maluma, tunda Allah ya sa akwai malamai, kai ɗalibin ilimi tunda ka san cewa ga waɗanda suka fika, sallama mana ka yarda cewa lallai in akwai waɗanda za su yi abun, kai ka zama ɗan kallo don ka taimaki addini. Kar mu zamanto wai muna yi don mu yi suna. Ina yin magana kai sai da ɗalibai da suke jina, saboda a wani lokaci ɗin zaka ga ɗalibi zai hau mimbari ya ce zai sakulo magana wadda maganar ya fi ƙarfin malaminsa. Ba fa shi ba, malaminsa ma ba zai amsa matsalar ba, amma sai ka ga ya gusuro maganar ya hau mimbari kuma ya ce zai tattauna ta. Kaga wannan ko da wasa, wallahi ka san cewa kusa kuran da zai yi a ciki sai ya fi gyara da yake so ya kawo. Saboda haka duk lokaci da muka ga 'yan uwanmu, iyayenmu malamai sun tashi za su yi wani aiki, to mu mu dafa musu. Idan akwai shawarwari mu bayar da shawarwari, idan akwai wato gudunmuwa na dukiya mu bayar, idan akwai gudunmuwa na ba da lokutar mu, a kalle mu mun zayyana wannan majalisi din, mu zayyana majalisi din. Idan akwai gudunmuwa na wato a yada wannan karatuttukan nasu, mu ɗauko kayakinmu na wato dukiya da Allah ya bamu mu yada waɗannan karatuttukan da su. Wannan shine gudunmawa da za mu bayar. Wanda ya ɗauki karatu ya yada daidai yake da wanda ya karantar da al'umma ɗin. Saboda haka kuskure ne mu ce za mu yi abun da ba sa'anmu ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Babu laifi watakila idan ya zama anguwanku duka babu mai yi sai kai, to kaga ya zama fardu ayin a kanka, ya zama dole a kanka ka karantar. Amma za ka karantar ne gwargwadon abun da Allah ya fahimtar da kai. Kuma kamar yadda kullum nake faɗa, ku gane imanin mutum baya sawa ya iya bayar da fatawa. Ba a ba da fatawa da imani, ilimi shi yake bayar da fatawa. Wai don ina da imani, ina sallah lokaci biyar, ina kaza ina kaza, zan bayar da fatawa gurgudun imani na, wallahi zaka halakar da al'umma. Ilimi shi ke bayar da fatawa. Watakila wanda bai kai ka imani ba ya yi karatu kuma sama da kai, to a wannan lokacin shine ahlul zikiri gwajar ba da fatawan nan.
Allah Ta'ala ya samu gane. Na hakaito mana wannan labarin saboda in yi sokaci zuwa ga wannan irin abun da yake faruwa. Jama'a, don Allah mu taimaki juna, mu taimaki addinin nan, mu ga cewa mun gyara waɗannan kusakuren, musamman kamar mu a garin Mubi. Yana da kyau a ce mun zamanto muna tafiya bai guda. Wani idan ya ga an yi halka, idan ya ga malami ya yi halka, to kawo kujera. Idan ya ga malami ya yi halka na karantarwa, malamin nan yana bayar da karatu, to a wannan lokaci yana ba da fatawa, shi ma sai ya ce zai bayar da fatawa shi ma. Malamin can ya yi karatu, ya kai ya karanta har Mudawwanatul Kubura. A wannan lokaci kai kuwa kwata-kwata karatunka risala ma baka kai ba, risala ma baka kai ba. A wannan lokaci sai ka ga mutum ya ce zai bayar da fatawa da irin wancan malami yake bayarwa, zai ba da ansa irin yadda wancan malami yake bayarwa. To wannan ba zai taɓa yiwuwa ba, jama'a. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mana ga munkatar, ya dace da mu da abin da yake daidai. Yaushe ake bayar da wannan zakka? Malam ya ce ana bayar da zakkan kono ne, annaha tajibu, tana wajaba, fi akhiri Ramadan, a ƙarshen Ramadan. Wannan ittifakan tsakanin malamai fukaha baki ɗaya sun yi ittifaki tana wajaba a ƙarshen Ramadan ne. Waktalafu, amma sun kara wa juna fahimta, fi tahdidil waqt, gwajar wato iyakance lokaci, allazi tajibu fihi, wadda take wajaba a fitar da zakkan a ciki. Faƙala Thawari, Sufyan bin Masruq, Sufyan bin Uyay bin Imamu Sufyanu Sawari rahmatullahi alaihi ya faɗa, da shi Imamu Ahmad bin Hanbal da Ishaq Rahawai da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i yana da fatawa guda biyu. Zaka ga malamai suna ce fil jadid da kuma su ce fil qadim. In suka ce fil jadid, ma'ana a bayan Imamu Shafi'i ya zo ya tafi Baghdad, ya je ya tafi wato Kufa, ya je ya yi karatu, ya zo Madina ya yi karatu gwajar Imam Malik, ya koma. To akwai fatawowi da ya bayar a baya. To yanzu ko ya samu hadisai ingatattu akan wancar fatawa da ya bayar a baya. To ko ya warware fatawar ko ya tabbatar da wancar fatawa din, in fatawar ya mata gyara ko ya wato warware wancan fatawan, ana ce da shi wancan da aka warware alqadim, wannan ko sabon sai a ce da shi aljadid. Saboda haka a cikin aljadid ɗinsa yana da wato da ɗaya daga cikin riwayu da suka zo daga gujar Imam Malik bin Anas, yake cewa inna waqta wujubaha, lallai lokaci na wajibcin wannan zakka ɗin, ghuruba shams, shine faduwar rana, lailatul fitr, dare na wato alfitar, dare na wato sallar azumi. Li'annahu waqtul fitr, saboda shine lokaci na buɗe na wato aje azumi, min Ramadan, na Ramadana. Wa qala Abu Hanifa, Abu Hanifa da Lais bin Sa'ad da Imamu Shafi'i fil qadim suka ce, an Malik, daga Imam Malik shi ma yayi wannan magana din, ya ce inna waqta wujubaha, lalle lokaci na wajibcin ta tulu'il fajr, ketowar alfijiri, min yawmil eid, daga ranar idi. Me bambanci tsakanin waɗannan fatawa guda biyu? Bambanci tsakanin wancar, waɗannan suka ce daga faɗuwar rana, misali yau za a yi sallah, daga faɗuwar rana na jiya. To a wannan lokaci, na ce jiya a yaren da muke yin aiki da shi, jiya misali kamar daren da muka yi sallan tahajjudi, daren 20 da nawa ne? 26. To amma kaga a Hausance muna ce daren jiya, haka ne? Shi yasa na ce a jiya, wato Kaman mu ce daren jiya, safiyar yau za a yi sallah. To waɗancan malaman farko suka ce daga faɗuwar ranar daren jiya zakka ya wajaba akan kowa. Su Imamu Malik kuwa suka ce a'a, daga hudowar alfijirin safiyar yau zakkan yake wajaba, ranar da za a yi sallah kenan. Fa'ida da yake cikin wannan saɓanin fahimta ɗin shine, in muka ɗauki wancan fatawa, za mu fahimci cewa yaro da aka haife shi a cikin dare, zakka ya wajaba a kan shi, ma'ana ya wajaba a fitar mai da zakka. Muna fahimta? Wanda kuwa aka haife shi bayan waɗannan lokuta ɗin fa, to shi ko zakka bai wajaba a kan shi ba. Mun fahimta ko? To wannan shine wato fa'ida na wannan saɓanin da yake tsakanin maluma. Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Sai malamai suka ce mas'ala na gaba, wadda shine mas'ala na ƙarshe da za mu tattauna a wannan majalisin namu, shine ta'jiluha, gaggauto da wannan, a gaggauta ta an waktil wujub, dangane da lokacin wajibcinta. Idan aka gaggauta aka fitar da ita kafin nan wannan lokacin nata, to ina hukuncin wannan zakka ɗin? Jumhur na malamai, Allah ji kansu da rahama, sun tafi ala annahu yajuzu ta'jila zakatil fitr, yana halatta ta'ajil, gaggautar da fitar da zakka ɗin, yana halatta a fitar da shi da gaggawa, kabla al-eid bi yawmin aw yawmain, kafin nar idi da yini ɗaya ko da yini biyu. Misali, muna 28, in muna 28 za a iya fitar da zakka ɗin. Kenan zai iya kasancewa mun fitar da zakka, sallah sauran kwana nawa? Sauran kwana 2 ko sauran kwana 1? Sauran kwana 2 ko sauran kwana 1. Ina fatar mun gane. Sa'an nan wasu malamai suka ce akwai hadisi da ya tabbata daga Abdullahi dan Abba dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, lallai manzon Allah sira da aminci su kara tabbata gare shi, amara, ya yi umarni, bi zakatil fitar, a bayar da zakka na fiddakai, an tu'adda, a bayar da wannan zakka, kabla khurujin nasi ila sala, kafin nar mutane su fita sallah. Suka ce to kar ya gazawa wannan lokaci din. Suka ce lokacin takaitacce ne. Waɗanda suka tafi cewa na wajaba daga bayan ketowar alfijiri kenan, suka ce lokacin daga alfijiri ya keto zuwa kafin liman ya fita, to wannan shine lokaci da za a bayar da wannan zakka ɗin. Wanda ya bayar da ita a wancan lokaci, to lallai zakkansa karɓaɓɓiya ce. Wadda ko bai bayar ba, fahiya sadakatun minas sadakat, ido ya bayar daga baya. Nafi ya ce daga Ibnu Umar rahmatullahi alaihi radiyallahu ta'ala anhu, wa kana Ibnu Umara, Abdullahi dan Umar ya kasance, yu'addiha kabla dhalika bi yawmin aw yawmaini. Abdullahi dan Umar ya kasance yana bayas da zakka din da yini ɗaya ko da yini, wato sauran yini ɗaya ko sauran yini biyu. Waqtalafu fi ma zada ala dhalik, amma malamai sun kara wa juna ilimi dangane da kwanaki da ya karu akan kwana 2 ko kwana 3. Fa inda Abi Hanifa, a gwajar Abu Hanifata rahmatullahi alaihi, ya juzu takdimuha ala shahri Ramadan, yana ganin babu laifi za a iya gabatar da ita wato kafin Ramadan. Imamu Shafi'i yana ganin ya juzu takdim min awwali shahar. Imamu Shafi'i yana ganin za a iya bayar da Zakkan kono daga farkon watan Ramadana. Wannan fahimta na Imamu Shafi'i, yana ga za a iya bayarwa daga farkon watan Ramadana. Ya ce don me? Da aka tambaye shi don me, ya ce saboda Allah ya ce sabiku ila maghfiratin min rabbikum. Ya ce don Allah ya ce a yi gaggawa, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ardi uiddat lil muttaqin. Saboda haka ya ce ai kaman zakka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba wa Abbas fatawa zai iya bayar da zakka kafin lokacin wato nisabin, kafin nar wato shekaran wato ya kewayo a kansa. Wannan shine fatawa na Imamu Shafi'i rahmatullahi alaihi. Amma wasu malamai ba su sallama masa ba, saboda suka ce ai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama da ya ce a bayar da zakka, sai ya ce ku bayar da zakka na kono, sai ya ce a bawa talakawa, sai ya ce ugunuhum anis su'ali, ku wadatar da su ga barin roko a wancan rana ɗin. Kaga kenar hikima ɗin don a toshe wato wannan kafa da zai sa mutum ya ji takaicin talauci a wancan rana ɗin. Wannan shine hikima ɗin. Imamu Malik rahmatullahi alaihi, Imamu Darul Hijra, kuma abin da yake mashhuri a mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal, ya juzu takdimuha, yana halatta a gabatar da wannan zakkan kono yauman, sauran kwana ɗaya da sallah, au yaumaini, ko sauran kwana biyu da sallah. Suka ce me dalili? Saboda Usman bin Affan radiyallahu ta'ala anhu da Abdullahi bin Umar da kuma Abdullahi bin Abbas da Jabir dan Abdullahi Ansari da wasu daga cikin sahabbai sun kasance suna fitarwa yini ɗaya kafin sallah ko yini biyu kafin sallah. Suka ce wannan kuma aiki da abin da Usman bin Affan ya aikata aiki ne da sunnar Manzon Allah. Dan Annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnata khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyun. Malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce to waye za a ba wannan zakka ɗin? Waye za a ba wannan zakka ɗin? Wasu malamai suka ce talakawa kaɗai ake ba da zakkan fidda kai gare su. Suka ce wa talaka kawai ake ba da zakkan fidda kai. Suka ce saboda idan ka tara hadisai da suka yi magana akan zakkan fidda kai, za ka ga mutum biyu ne kacal aka ambata, su ne talaka da miskinai. Sa'annan wasu malamai, Allah ji kansu da rahama, suka ce ai zakkan fidda kai zakka ce ta nafila, kuma Allah ya ambata aya karara a cikin Alkur'ani ga zakka ta farilla ana bayarwa ne ga mutum takwas daga cikin mutane. Ba wai mutane ba, a'a, sifofin mutum takwas. Ina fatar mun gane. Waɗannan mutane guda takwas ɗin su ne faɗin Allah inna masadakatu lil fukara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafat qulubuhum. Waɗannan mutum takwas da aka ambata a wancan aya ɗin, suka ce to su ne waɗanda za a ba wa zakka, saboda su ne mabukata, saboda haka za a bayar da zakka a gare su. Wannan shi yasa malamin nan shi ma ya ce masrifu zaka, waɗanda za a ba wa zakka na alfitar, zakkan kono, su ne waɗanda ake ba da azzakatu, zakka da take wajiba, annaha tuza'u alal asnafi samaniya, ana ba da ta ga mutane takwas ɗin can almazkura, waɗanda aka ambata fil aya, a cikin ayan Alkur'ani. Inna masadakatu, sai ka wannan aya ɗin, ya ce wal fuqara'u hum aula Amma ka sani, ko tantama babu, talakawa su ne mafiya cancanta daga cikin waɗannan asnaf, sinfi na mutane takwas ɗin nan, talakawa su ne mafi cancanta biha, da a ba su wannan zakka ɗin. Lima takaddama fil hadis, saboda abin da ya gabata cikin hadisi da muka karanta, a farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitr tuhuratan lil masakin min al-lagwi war rafas wa tu'matan lil masakin. Annabi ya ce tu'matan lil masakin. Saboda haka sai ya ce wannan hadisi din dalili ne akan wato ana ba da zakka ga wato miskinai da kuma talakawa. Imamul Baihaqi da Daraqutni sun rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhuma wa ani sahabati ajma'in. Kala ya ce farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zakatal fitr wa kala ughnuhum fi hadha al-yawm. Annabi ya ce ku wadatar da su a wannan yini din, kar su yi roko. Wa fi riwayatin lil Baihaqi, a wani riwaya na Imamul Baihaqi rahmatullahi alaihi, ughnuhum an tawafi hadha al-yawm, ku wadatar da su ga barin wato kewaye gidan mawadata a wannan yini din. Saboda haka kaga hikima da yake ciki shine saboda a rage raɗaɗin talauci da yake damun talakawa a ranar da dukkanin musulman duniya suke farin ciki. Ni da ko Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara mana ganin wannan rana, ya kuma karɓa mana ibadu da muka gabatar na Ramadana. Zantukan suna da yawa ƙwarai, lokaci kuwa ba zai ba mu dama ba, ga malumanmu sun iso, insha Allahu ta'ala za mu saya a nan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Haza huwa ma indi wa billahi tawfiq. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala abin da muka gabatar daga farkon wannan wata mai alfarma zuwa wannan rana, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa mana, ya sanya mana a cikin mizanin kyawawar ayyukanmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya shi ya zame sababin gafara ga zunubanmu da kuma malumanmu da iyayenmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala, dukkan kusakuran da muka aiwatar a cikin wannan wata mai alfarma, Allah muna roƙonka ka gafarta mana. Allah ka tausaya mana, ka ji kawukanmu. Allah ka sanya aljanna ta kasance ita ce makomarmu. A jama'a, da farko a cikin jawabai da zan gabatar, takaitattun jawabai ne waɗanda ba su da yawa. Jawabi na da farko, ina godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya kaddara bana zan sake maimaita tafsiri a wannan masallaci mai albarka. Wallahi ba yi na ba ne, ba kuma iyawa na ba, bal zaɓi ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan da za ku san jan godo da aka yi da ni gwajar in yi tafsiri a wannan masallaci a bana, wallahi za ku yi mamaki idan na ce na fito kwanaki 27 ban fasa ko guda ɗaya ba. Wani lokacin bani da lafiya, ina jin ciki na yana ciwo ko makamancin haka, amma haka zan daure, zan saya in ga cewa na yi karatu, na fito na yi wannan tafsiri ɗin. Wani lokaci ɗin nakan kin yin tafsiri ba don kome ba, saboda in nuna wa ɗalibai da suke karkashinmu da kuma ɗalibai da suke neman shawara daga gare mu da ɗalibai da suke kwaikwayo da ɗabi'u irin namu, don mu nuna musu cewa yin tafsiri ba dole ba ne kullum sai kai za ka yi wa al'umma tafsiri. Saboda wasu sun ɗauki cewa tafsiri kamar wani sana'a ne wadda idan ba a yi shi ba, wato malami bai kai ya kawo ba, wadda kuma wannan kuskure ne. Idan ka je wasu ƙasashe waɗanda suka ci gaba a ilimi, za ka ga akan gabatar da ɗalibai sabbin jini da suka tashi, maluma kuwa an yi musu kujeru a gefe suna sauraron karatun ɗaliban. Idan ɗalibin ya yi kuskure sai su gyara masa, don wato a gudu tare a tsira tare. Hikimarsu shine domin su farfaɗar da waɗannan ɗaliban. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Wasu maluma, wasu za su sa ɗalibansu ƙarfi da yaji su ce ku je ku yi tafsiri, saboda ɗaliban su goge, kafin nan Allah ya ɗauki rayuwansu su ma sun zamanto malamai ɗin. Kaga babu abun da ya fi daɗi kana rayuwa a gaban mahaifinka, haka ne?
Idan yau ga mahaifinka nan kana rayuwa a gabansa, to dukkan wani abun da ka gagara ganewa na rayuwa, mahaifinka zai kwaɓe ka ya ce wannan abun ba haka ake yi ba, gyara koma daidai. Sai kaga kana tafiya, sai kaga kai yaro ne a gangan jikinka da shekarunka, amma a tunaninka da kuma aiki da kake gabatarwa, kai dottijo ne a cikin al'umma. Kamar haka ɗalibi da yake rayuwa a cikin malumansa, da ikon Allah za ka ga ko da ɗalibai suna kurakurai, za ka ga kuskurensa yana karanci. Duk ɗalibi da yake liaising da malumansa, da ikon Allah za ka ga wannan ɗalibin ko da ya yi kuskure, za ka ga kuskuren ba wancan kuskure da zai kai zuwa ga halaka ba, insha Allahu ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. A godiya na ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama, ya tsawaita mana kwanaki, muka ga waɗannan ranaku ɗin, kuma muka gabatar da tafsiri kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufa, daga rana kafin Ramadan da kwana 1 har zuwa Ramadan da kwana 26. Wannan ba iyawanmu ba ne, sai dai taufiki min Allah Tabaraka wa ta'ala. Mun gode wa Allah akan wannan ni'ima da yi mana. Dan Allah ta'ala ya ce, "La in shakartum la azidannakum." In kuka gode wa ni'imarsa, sai ya saka, sai ya kara muku. Allah mun gode, muna nemar Allah ka kara mana akan ni'ima da ka mana. Na biyu, muna godiya zuwa ga malumarmu da suke ba mu shawarwari. Tunda nake gaskiya ban taɓa ganin fa'ida na social media ba irin bana. Duk da kun ji magana da na yi ɗazu, amma na kalli fa'idar social media kwarai-kwarai, musamman shafi na Facebook da muke amfani da shi. Ina karatu a nan garin, maluma na da suke Sokoto suna bibiyar karatuttukana. Na taɓa faɗar wani kalma, ina ji a wannan masallacin ne ko a masallacin Alfurkan, na faɗi wani kalma, ina komawa gida na kalli wayan malami na yana bugawa. Ya ce, "Abun nan da ka ce zakka an wajabta a shekara ta 6," ya ce, "kuskure ne, a shekara ta 2 aka wajabta zakka." Na ce, "Wallahi malam, kuskure ne, talalabiya ne kuma na harce, ni ban ma san na faɗe shi ba, a sai malamin ya ji." To kaga akwai amfanin social media. Ni da nake nan, wadda yake Sokoto yana bibiya na, har shi ya gane na yi kuskure, waɗanda suke gaba na ba su gane na yi ba, ko kuma sun gane na yi amma sun mini kara. Kaga karar bai yi min amfani ba ni. Wadda yake wajen state ɗinmu shi ya yi mini gyara. To wallahi abun ya burge ni, ya mini daɗi sosai. Wata rana muka je ziyara wajen Dr. Hassan Hong. Ni ina tunanin cewa bai ma san ni ba kwata-kwata. Don rabuwa na da shi, akwai wani lokaci da na rubuta wani littafi, na rubuta wani makala akan abin da ya shafi azumi na wato ashru min ayyamil min Zilhijja, na kwanakin Zilhijja ɗin nan. To a wannan lokaci ɗin da kuma mas'alar lahiya da na rubuta, sai na kai mai, na ce ya duba mini. To daga wancan lokacin, ina ji tun 2000 nawa ne ya yi tafsiri, ya fara tafsiri a masallacin center. Shekaran da ya fara tafsirin, shekaran ne na kai masa wannan takarda ɗin. Ya kai kusan shekara 10 yanzu. Ina zuwa sai ya ce mini, "A'a, kai kan Malam Hamza ba a nan za ka zauna ba, kusa da ni a nan za ka zauna." Sai na ji da suna na ya kira, kuma sunan na yanka. Na ce to duk yadda za aka yi dai akwai yadda malamin nan ya san ni. To da na bibiyi ta yadda Malam Hassan ya san ni, sai na fahimta ba wai zuwansa garin nan ne ya sa ya san ni ba, ya san ni ne a bibiyar karatuttuka da nake yi. Kaga wannan wani alkhairi ne da Allah ya kawo mana. Watakila wadda ya yi wannan, wadda ya kirkiri Facebook ba musulmi ba ne.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mana da alkhairi. Godiya na na biyu ko na uku zuwa ga kwamitin wannan masallaci, daga kan shugabanmu Alhaji Ibrahim Didat, wadda gaskiya ya saya sayuwar mai daka, don ina ji a farkon Ramadan har bana so in hadu da shi, saboda yadda ya takura mini sai na yi tafsirin nan. Ni kuma yadda na takura ba zan yi wannan tafsirin ba, yadda ya zage sai na yin, na ce ba zan yi ba. Amma da na fara yin tafsirin kuwa sai na ji cewa lallai ya tausaya mini ne, tunda wajibi ne da yake kaina. Ni ina ganin tunda za a yi tafsiri kuma wannan masallaci kusan kullum a nan nake karantarwa, ya kamata wani malamin ne na daban zai zo ya gabatar da tafsiri a nan. To kuma ga tafsiri har sau biyu ake gabatarwa, sai ina ganin ni kamar yanzu ba fardu aini ba ne a kaina sai na yi karatu a masallacin nan. To a wannan lokaci ya matsa ƙwarai, kusan a karshe-karshe kafin kwanakin Ramadan, zai yi wuya a yi wasu kwanaki ɗaya biyu ba mu zauna mitin ba akan yaya tafsirai za su gudana ko kuma lamarin Ramadan zai gudana a wannan masallaci ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi. Babu irin namijin ƙoƙari da aka yi, wadda wannan ƙoƙarin ni karan kai na kullum idan na zauna sai na yi mamakinsa. Wannan gidan sama da aka ɗaura na wannan masallaci, wallahi in ba domin wannan bawan Allah ba da kuma taimako na Allah Tabaraka wa Ta'ala, wallahi wannan gidan saman da bata kare ba. Mun gabatar da launching a wannan masallaci, duka-duka kuɗin da muka samu bai kai 500,000 ba. Aikin da muka yi lissafi kuwa zai ci kusan miliyon 1 da wani abu. To wasa gaske gini sai gashi gini ya kai linta. Na dawo daga Kano, ina zuwa kawai sai na ga gini ta kai linta. An kusan Ramadana da bai kai sati ɗaya ba, kasa da sati ɗaya, na ce to lallai budget namu na cewa saman nan zai rufu a yi sallah a ciki, iyayenmu mata su yi sallah a ciki, ina ganin kamar ba za mu yi nasara ba. Sai ce insha Allahu za mu yi, ko da bashi sai mun rufe. Na ce in kar a yi bashi, a mu dai yi abun da Allah zai iyar da mu kawai. Ya ce ko da bashi za a rufe insha Allahu ta'ala. To ranan ina dawowa kawai sai na ga kafintoci suna ɗaura rafta a sama. Wallahi saboda farin ciki na gagara in iya yi masa magana. Kawai da na koma gida na je na yi nafila raka biyu, na ce Allah kar ka sa wannan rufin ta sai Allah ka sa ta kare. Yadda ya rufa mana wannan masallacin, Allah ka rufa masa kataferen gidansa a gidan aljanna. Saboda haka wannan ƙoƙarin muna yabawa da shi, kuma muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wa zuriyarsa albarka. Ba zan mance da dattabanmu na wannan masallaci ba, yadda kullum da su muke gabatar da wannan tafsiri, kuma kullum kullum ɗin Allah da ka sani, don duk wanda zai iya yi maka addu'a a gabanka to fa zai iya yi a bayanka. Kullum ɗin Allah sai waɗannan dattaban sun mini addu'a. Kuma abun da yake burge ni, addu'a da ake mini kowaye da irin salon addu'an da yake mini. Wani idan na je zai ce Allah ya maka albarka, kaga in na samu albarka komai ya kare. Wani sai ya ce Allah ya sare ka, kaga idan Allah ya bani kariya na samu wadata. Na uku wani zai ce Allah yi wa zuriyarka albarka. Wallahi duk buri na a duniya babu kamar in ga zuriya na sun yi albarkan. To waɗannan addu'o'in suna faranta min rai kuma suna kara mini ƙarfin gwiwa a cikin al'amura na da'awa a kullum. Wannan addu'a da kuke min, ina addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sunduma ku a gidar aljanna. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya Aljannatul Firdaus ta kasance ita ce makomarku. Akwai 'yan uwana matasa waɗanda kullum muke gwagwarmaya, ina addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa ni da ku a gidar Aljannatul Firdaus. Akwai shugabannin anguwanni Waɗanda daga jauron anguwan nan, daga su Alhaji Baba'ai, su hakimi, su manyan dattaban anguwan nan, da waɗanda suke jina daga nesa da waɗanda suke jina a kusa, addu'o'i da fatan alkhairi da kuke mana, muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ku gama da duniya lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi. ‘Yan uwana ɗalibai da suka ba da haɗin kai gwajar halartar karatu da kuma halarta gwajar bani shawarwari da kuma kara mini ƙarfin gwiwa. Wani zai ce, "Ina jinka, wallahi da safe muna bibiyar karatu, muna kaza." To wannan yana ba mu ƙarfin gwiwa. Muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Daga ƙarshe, ba zan manta da malumanmu ba, wadda su ne sabuba da suka yi, su ne sabuba na kasantuwarmu, wato waɗanda har muke iya mu zauna a gabanku mu karantar. Allah, muna roƙonka, waɗannan bayin ka saka musu da alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka biya su da mafificin sakamako da kake yi wa bayinka. Allah Tabaraka wa Ta'ala, ka sanya Aljannatul Firdaus ta kasance ita ce makomansu. Iyalanmu a gida da suka yi hidima, suka ba su tada mana hankali ba, don da hankalin a tashe yake ayoyin ba za su fito ba. Muna addu'a Allah Ta'ala ya kara mana zaman lafiya da soyayya a tsakaninmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muku albarka yadda kuka kwantar mana da hankali. Iyayenmu da suke mana addu'a, Allah Ta'ala ya saka muku da alkhairi. Babban mai gwagwarmaya shine Alaramma Malam Faisal, ya yi ƙoƙari ƙwarai. Bana tunanin cewa daga tun da aka fara Ramadan har yau akwai rana guda da ya fasa fitowa. Shi dai ba a wannan yankin namu yake ba, yana nan kasa, amma kullum sai ya taso zai zo ya kira sallah, wata rana a nan, wata rana ya kira sallah, ya ja sallah, kuma ya zo ya ja baki, kuma a yi tafsiri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka masa da alkhairi, ya sanya albarka a rayuwarsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mishi da alkhairi, ya sanya albarka wa rayuwarsa. Akwai dakarunmu matasa waɗanda suke a First Aid ne na Hisba Adamawa Chapter, waɗanda suka ba da gudunmawa. Wasu suna zuwa su saya su taimake mu gwajar lura da dukiyar mutane na waje, wasu kuma takalmar mutane da sauransu, wasu kuma sukan zuwa ma nan su saya saboda in akwai wani buƙata su gabatar. Muna addu'a Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Har war haka akwai baki dewa da suka zo mana waɗanda ba za mu iya ambata su ba. Dukkan kowa da kowa, Allah ya saka wa kowa da kowa da alkhairi. Allah, muna roƙonka, daga kan waɗanda suke hidima a wannan masallaci, wanda ya share masallacin, da wanda ya gina, da wanda ya sa blok, ko wanda ya sanya duk wani abun da musulmi ya ji daɗi a cikin wannan masallaci, muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ka sanya aljanna ta zame ita ce makomansa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka mana da alkhairi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi, ya karɓa mana azuminmu na watan Ramadana da muka gabatar. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yafe mana zunubanmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ban sani ba, daga kwamiti watakila akwai mai kalma ɗaya ko biyu kafin nan mu ba wa malam sai wannan. Na'am, to za mu so malam insha Allah ta'ala ya tofa mana ko kalimat insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna farin ciki kaiwa zuwa ga wannan lokaci da Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu. Lokaci ne na wato rufe tafsirin Alƙur'ani mai girma. Lallai wato ya kasance gare mu gabaki ɗaya abun farin ciki ne, sannan kuma ƙalubale ne a gare mu.
Yayin da muka saki hanya daga abin da muka saurara, daga abin da muka ji tun daga farkon watan azumi Ramadan, ana ta tafsirin Alƙur'ani, ayoyi na Alƙur'ani waɗanda suke umarni akan wato aiwatar da kyakkyawar aiki ko kuma hani akan mummunar aiki, ko kuma tana ba da labari akan waɗansu da suka yi irin aiki da yake ba mai kyau ba, sannan kuma sai mu zo ba mu yi aiki da ita ba, kuma bai zame mana kuma izina da zai kasance mu aiki da ita ba. Kaga ya zama ƙalubale a gare mu. Na biyu, abin da nake so in ja hankalinmu a kai shine mu yi iyakaci ƙoƙarinmu wajen ma'ana wato sa 'ya'yanmu wajen karatu da kuma lazima a wuraren da ake karatu, domin i zamanto cewa yaran nan idan aka sa su sun yi karatu, to nan gaba ko da a ce babu su Malam Hamza, za su hau kan wannan kujara kuma suna karantar da al'umma. Wannan shine amfaninsa. Kuma ku gane cewa wato farko abin da za a yi maka tambaya a kai gobe kiyama, ya ka kula da kanka, sannan kuma ya kuma iyalanka, ya ka kula da su dangane da wannan addini. Allah yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum an-nara wa quduha an-nas wal hijara." Yace ya ku waɗanda suka yi imani, ku kiyaye kawunanku da kuma iyalanku dangane da fadawa wuta. Ta wace hanya za ka kare kanka da kuma iyalanka? Shine karantar da addini, ilmantar da yara, tarbiyyantar da yara akan tarbiyya mai kyau. Mu daina ganin yaranmu kara zube, muna bari su kara zube. Ba ka tambaya ina yaronka ya je, ina ya kwana, ina ya ini, ba ruwanka. Sunan ka sa shi karatu, baka bibiye shi a wajajen da yake karatu din ba, sannan kuma baka damu ya addininsa yake, ya kuma wato akidansa yake ba. Kuma kusan cewa himma na magabata, himma kuma na annabawa da suka gabata, ƙoƙari suke cewa kada su mutu ba su yi wa 'ya'yansu wasici ma'ana da addini ba, da tarbiyan addini ba. Allah maɗaukakin sarki yana cewa: "Iz qala lahu rabbuhu qala iz qala rabbu aslim qala aslamtu li rabbil alamin wa wassa biha Ibrahimu wa Yaquba ya bunayya ma ta inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun." Illa am kuntum shuhada, a can gaban ayan ne. Am kuntum shuhada iz habara Yaqub al-maut iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Sai Allah ce: "Tilka ummatun kad halat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun." Allah madaukakin sarki, Annabi Ibrahim ya yi wasici ga 'ya'yansa da ma Annabi Yakub alaihi salam ga 'ya'yansa, ma'ana don gane da addini. Lokacin da ya zo zai mutu, shi zai rabu da duniya, shi Annabi Ibrahim sai tara 'ya'yansa ga baki ɗaya, sai mu ce musu: "To lallai ina muku wasici da ku riƙe wannan addini." Saboda sun riki addini da muhimmanci, sun riki wato musulunci da muhimmanci, har ma 'ya'yansu ba su bar su ba sai da suka yi musu wasici a kai. Sai suka ce: "Fala tamutunna, inna Allah astafa lakum ad-dina." Lallai Allah ya zaɓa muku addini, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ku yarda ku sake ku mutu face ba kuna musulmai ba. To saboda haka wannan shi ya kamata, ba wai harka ta duniya ba ko kuma harka ta rayuwa shine himmanka akan yaronka ba. A'a, ya ka gera zuciyarsa, ya tarbiyyarsa yake, don su zama al'umma na gaba, su zama kuma su ne shugabanni, su ne waɗanda za su mulki jama'a. Amma idan muka bar su kara zube haka suka lalace, tarbiyyar sai lalace, nan gaba fa su ne shugabanninmu, kuma nan gaba mu muke kuka da su kuma. To saboda haka wannan shine jan hankalinmu na biyu. Sannan kuma na uku, shi yasa kuke gani matasa ne wani lokaci ana karatu ana tafsiri suna harkokinsu daban, za ka ji suna ta ihu, suna wasu abubuwa na daban wanda ba addini ya dame su ba, kuma a cikin watan Ramadana, cikin watan azumi kuma, wanda ya kamata a ce an mai da lamari ga baki ɗaya zuwa ga ibada, zuwa ga addini, lokaci da kuma suke sake kuma suke abin da suka ga dama. Wani kan ma yana ini ya tashi bai da azumi, saboda abin da yake ta yi, kareraye, surutai da waɗansu abubuwa da yake yi, sai ya gama ya kasance bai da abunan nashi. Saboda haka muna muku godiya ƙwarai da gaske, musamman waɗanda suke zo su halarci wajen tafsirin Alƙur'ani. Wallahi zaɓi ne daga Allah. Duk mutumin da kaga yana so ya ji maganan Allah, annabi ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, wallahi zaɓi ne daga Allah. Wani lokaci manzon Allah tsira da aminci Allah sabata gani shi karantar da al'umma, sai waɗansu mutane guda uku suka zo wucewa, sai biyu Sai suka taho, ɗaya kuma sai ya wuce, ɗaya sai ya zauna a bayan jama'a, ɗaya kuma sai ya kusa da Annabi. To daga ƙarshe sai Annabi ke cewa, kaga waɗannan ukun da suka tafi, ma'ana ya kau da kai daga lamarin Allah, sai Allah ya kau da lamarin gaban shi, yayi so batunsa, ma'ana ya tafi. Ya ce kaga ɗayan da kuma ya taho zuwa gare mu, fa'awahu Allah, Allah ne ya tattaro shi, ya kawo shi zuwa gare mu, ya so shi da alkhairi. Amma kaga wanda ya zo na a bayan mutane, bai so ya shiga cikin mutane, fastahaya Allahu minhu, ya ji kunya ne kuma sai Allah ya ji kunyarsa. To ashe kaga duk mutumin da ya zo wajen sauraron maganan Allah, zaɓi ne daga Allah. Sau da dama za ka gani ana karatun Alkur'ani, shi yana zaune a gefe, ba karatun Alkur'ani yake ba, kuma hiran da yake ba amfani ga lahirarsa ko ga ci gaba na duniyarsa zai kawo masa, musu ne kawai na banza. To shaidan ne ya dabaibaye shi, ya ɗaure shi a wajen, yaki ya kawo shi wajen da Allah ya ce, Annabi ya ce. Saboda haka menene zai dafa zuciyanka, ya wanke maka zuciyanka? Sai sauraron maganan Allah, sannan kuma aiki da ita. Kuma matanmu na gida kuma a tarbiyyantar da su, a isar musu da sako, ga abin da aka faɗa, ga abin da Allah ya ce, ga kaza ga kaza, a sanar da su. Su ma kada a bar su, su ma kariya ce, ma'ana za ka ba su ka karantar da su addini, ba wai kai ka zo ka yi karatu, ka ji tafsiri ba, kuma iyalanka a gida kuma ba su ci ba. Wannan ba abin nan ba ne wanda zai kai mu gaba ba. Wannan Allah taimake mu cikin haka, Allah tabbatar mana da alheri. Shi Malam Hamza gaskiya ya cancanci yabo ƙwarai da gaske, domin idan kuka kalli yanayinsa na farko, gashi nan da sauran shi yaro ne, an gane ko? Don lokacin da ya fara karatu ko yake tafsiri ko kuma yake wa'azi, in ka dubi a lokacin farkon lokacin, ɗan shekaru bai wuce ko yana ɗan 24 ko da 5 ba ne. Wannan bai isa mu yi kishi yaran mu su ma su zage su yi ƙoƙari ba? Kuma ga yana da basira, yana da ilimi gurgudu, har Allah ya kawo shi zuwa ga wannan matsayi. Me ya kai ga haka? Ƙoƙari da dagewa da lazima tukuru wajen karatu ɗin. To saboda haka ya kamata idan kuka dubi yanayin yadda ya tsayin daka a wannan masallaci ɗin, in ba haƙuri da jajircewa ba, ba zai kai zuwa ga wannan lokaci a tara ku ba har ana tafsiri ko kuma har an, don wannan masallaci bai rabuwa da karantaswa. Wannan kuma duka asasi ne daga gare shi. Za ka ga ana ɗaukan Riyadu Salihina, ana ɗaukan Bulugul Marami, ana ɗaukan Ahkamul Jana'iz, ana ɗaukan Adabul Mufrad, ana wannan, ana wannan, ana wannan, ana kuma karatu Alƙur'ani, ana koya wa dattabai da matasa karatun Alƙur'ani, sannan kuma ana koya wa mutane kuma Larabci. Wannan masallaci sai ta dawo makaranta na tarbiyyantar da al'umma, kuma wannan asali ne daga gare shi. Kuna tsammani bai zamanto sadakatu jariya ba? Ko yau Allah ya ɗauki ran Malam Hamza, wallahi yana da abin da zai alfahari da shi, kuma zai zama sadakatu jariya a gare shi. Haka ake so kowa ya kasance. Ma'ana Annabi yana cewa idan mutum ya mutu, duk aikin shi gaba ɗaya ta yanke, sai dai wato yaro na gari mai masa addu'a. In ka tarbiyyantar da yaro kenan, ya zama ka karantar da shi, ka tarbiyyantar da shi, zai yi maka addu'a na alkhairi, kuma zai riƙa samun ka a kabarinka. Sannan kuma au ilmin yuntafa, ko ilimi ne wanda aka karantar kuma ake amfanuwa da ita. Au sadakatu jariya, ko sadaka mai gudana, mutum ya gina masallaci ko ya tona bohol ko rijiya ana sha, to yana samun shi a kabarinsa. To saboda haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu taya shi da ƙarfin gwiwa da makamancin haka. Da sauran kwamiti na wannan masallaci, gaskiya sun kai ga a ba da misali a ko'ina da su, musamman shi Alhaji Ibrahim. Wato sai ka ɗauki kamar shi kan wani ɗan ƙwarya-ƙwaryan wani sahabi ne daga cikin sahabban da suka gabata. Domin ai Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa da ya ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhum. Da Allah ya yabi as-sabiquna al-awwalun, waɗanda suke na gaba a wajen shiga musulunci daga waɗanda suke muhajirai da kuma mutanen Madina. Ba ku ji Allah ya ambace su Alƙur'ani ba? A banza ne Allah ya ambace su kuma ya yabe su a cikin Alƙur'ani mai girma? Sai Allah ya ce wallazina taba'uhum bi ihsani, da ma waɗanda suka bi su wajen kyautata fa. Kaga su ba sahabbai ba ne, ba kuma tabi'ai ba, amma da suka ɗauki kafansu, sawunsu wajen kyautatawa da tsaye da addinin musulunci, sai Allah ya gwamusa su ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Ko kuna so cewa sai an ce wane Allah ya yarda da shi? Aikinka ne zai nuna cewa ka shiga cikin wancan safu ɗin, kai ma Allah sai ka shiga cikin wannan yabo ɗin. Saboda haka don Allah mu tsaya, kada mu bar su kaɗai kawai da su. A'a, kuna gani ba abin da suke yi ɗin.
Wallahi sai gobe kiyama in aka nuno maka lokacin da za a hada su, Allah ce: "Man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wa siddiqina wa shuhada'i wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa." Wanda yawa Allah da'a, yawa manzon Allah biyayya, za a hada su a ƙarƙashin wata inuwa ranar da babu wata inuwa na ƙarƙashin inuwa na al'arshi, ma'an nabiyin, tare da annabawa, wa siddiqin, tare da siddiqai, wa shuhada, tare da shahidai, wa salihina, tare da bayin Allah na ƙwarai. Sai Allah ce: "Ula'ika rafiqan." Lalle waɗannan su ne suka samu gara ta gari, ni'ima, su suka samu wato liyafa ta musamman. Kai can kuma gefe ka ce: "Ayya, ga su Alhaji Ibrahim a can." Sai ka kana ganin su suna wani babban wani mataki. Muna masa wannan fata, ba mun ce ya je ba, an gane ko? Muna masa wannan mafata fata da duk wanda zai bi irin wannan hanya din. Saboda haka kada in cike mu da surutu. Abinda aka karanta tun daga farkon wannan Ramadana har zuwa karshensa, Allah ya mana tarewa cikin alhairi da kuma ladarsa. Allah kuma ya ƙarfafi gwiwar mu ga baki ɗaya, da kuma su maluman mu masu karantar da mu a nan cikin wannan masallaci din, da kuma waɗannan kwamitin masallacin nan, gaskiya sun cancanci yabo. Allah saka musu da alkhairi, Allah saka musu da alkhairi. Annabi yana cewa: "Khairukum man ɗala umruhu wa hasana amaluhu." Mafificin alhairi a gare ku shine wanda rayuwarsa ya ja dogon kwana, tsawon kwana, sannan kuma aikinsa ta yi kyau. Zaka ga wani dattijo kam zaka gan shi a wajen karta yake, wani dattijo zaka gan shi a wajen musu yake, wani dattijo zaka gan shi a gidan giya yake, wani dattijo zaka gan shi shi yake gadin gidan karuwai. Duka dai kowa. Amma lokacin da aka ɗauke ka aka kawo ka a masallaci ana shawaran addini da kai, wannan zaɓi ne daga Allah. Saboda haka Allah sanya musu alheri da albarka a ciki, da shi Malam Hamza da shi alarammansa. Allah ya ƙarfafi gwiwarsu, Allah ya ba su kariya, Allah kuma ya musu albarka cikin iliminsu, Allah kuma ƙara musu ilimi da basira da hazaka, Allah kuma ya kau da shaidan a cikin lamarinsu, Allah taimake su. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Daga kwamitin masallaci in akwai wadda zai yi jawabi, insha Allah ta'ala. Alhaji, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sai malam? Da farko muna gode wa al'umma da suka kasance masu sauraron wannan karatuttuka da ake gabatarwa a wannan masallaci na Darul Hadith. Muna gode wa waɗannan fusaku masu albarka, yadda mutane suka jimre a irin wannan lokaci na yadda aka mai da bacci al'ada da safe, amma mutane sai ka ga an taru sosai ana sauraro wannan karatu da ake gabatarwa a wannan masallacin. Muna gode wa 'yan uwa musulmai, muna kara ƙarfafa musu gwiwa da kasancewa irin wannan majalisi wadda yake yana da alkhairi sosai, a samu wannan zama ya yawaita a cikin rayuwar mutum. Na biyu, muna gode wa dattabanmu na wannan unguwa wadda suke ba mu ƙarfin gwiwa, suke kuma barinmu mu gudanar da abun da ya kasance na addini ne wadda yake a littafi, ba wadda ake amfani da shi a kai ba. Sabida idan ba su ɗaga mana kafa ba sun ce mana mu yi, bai zai yiwu ba, sai dai a yi ta faɗa. Amma dattabai ne wadda Allah ya shirya mana da su, idan mun zo an karanta abu, za a yi implementing ne kawai a karantar. Da yawa wasu wurare wallahi ba su samu haka ba. Duk abun da muke a wannan masallacin mun yi shi ne da saurarawansu da kuma amincewansu wajen duk abun da aka karanta lallai a ɗabbaka shi. Ɗabbakawa da aka ga ake yi, dattaban nan ne suka ɗaga kafa. Idan ba su ɗaga kafa ba, wallahi faɗa za a yi ta yi har ya kai ga a kasa samun daidaito a tsakanin al'umma. In matasa sun ce su za su yi abun da yake na littafi, dattabai sun ce za su yi abun da suka tashi suka samu, to kaga sai a yi ta faɗa. Amma alhamdulillahi, Dattaban wallahi in an yi karatu, har mu matasan ne ma wani lokaci muke take wani abu, sai dattabanmu su kama muna faɗa a cikin masallaci, su ce mana, "Me yasa kuke haka? Ba ku ne kuke gaya mana ba, ku ne kuke karantawa ba, ku ne kuke ja mu sallah ba, me yasa kuke haka?" To wannan abun gaskiya yana burge ni, yana kuma nuna min cewa lallai dattabanmu nan sun sayi a gudanar da abun da yake wanda karantaswan Annabi ne a wannan masallaci mai albarka. Saboda haka wannan dattaban muna gode muku da wannan sararawa da kuke yi, muke yin abun da ya dace da addini. Wallahi yardanku ne kawo haka. Saboda haka muna gode muku, Allah muku albarka. Malamanmu da suke karantar da mu wannan masallaci, ba abun da za mu ce muku sai dai mu ce muku Allah saka muku da alkhairi. Sabida ba ma iya Ramadana ba, Ramadana dai ana shaddantawa a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi na tafsiri, amma masallaci bai taɓa barin karatu ba, a bar shi ba karatu wajen tsawon shekara 21 ana karatu a masallaci, ana bugawa, wannan malamin ya zo ya yi, wannan ya zo ya yi, wannan ya zo ya yi, wannan ya zo ya yi. To alhamdulillahi, gaskiya ba abun da za mu iya gaya muku sai dai mu ce Allah Maɗaukakin Sarki ya saka muku da alkhairi, ya saka muku da gidan Aljannatul Firdausi. Wannan shine jan hankali na na ƙarshe, shine ga 'yan uwa da muka kasance a wannan anguwa. Allah ya haɗa mu wuri ɗaya kuma ya sanya hakkoka juna a tsakaninmu. Wallahi 'yan uwa, mu da muke ƙoƙari, duk abin da muke yi a masallacin nan muna yin shi ne saboda mu ga mun inganta addini, mun tabbatar da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, mun ga muna tafiyar da addini kamar yadda yake a cikin littafi. Saboda wasu abubuwan kana ga kai da kanka baka yarda addini ba ne, kuma an ce maka na addininka ne, kuma sai ka ga ana yi. To mun sayan nan saboda mu ga mun tabbatar da ana yin addini irin yadda na malaman nan suke karantar da mu, ba tare da son zuciya ba. Kai ko mutum ya zo a cikin karatunsa ya ce mana wannan kaza ne, in mun ga na littafi ba za mu ɗauki nashi ba. Ko malamin da ke karantar da kai in ya fita littafi ya sauka shulda, ai za ka dawo da shi, ko ba haka ba ne? Sabida haka ba ma yin abu wallahi don son ra'ayinmu. A ce a muna sanantawa, muna kaza, muna ba sanantawa ba ne, muna yi ne abun da muka karanta. In ba mu karanta ba, wallahi ba za mu yi ba. Sabida haka a yi haƙuri yan uwa, akwai abun da za a faɗa lallai wani lokacin za a sassauta, wani lokacin kuma za a yi a sananta, a daina dogon surutu ko kuma ana wasu maganganu wadda bai zai yi amfani ba. In aka bincika za a samu a yadda muke yin ɗin nan shine abun da ya zo a littafi. Kuma masallaci ana karatu, ni fata na in ga sa'annina da kuma yayuna har ma da iyayena muna kasancewa wajen ɗauka karatu a masallacin nan. Abun da yake bani mamaki, Malam Hamza, Allah kara wa rayuwarsa albarka, muna karatu a nan bayan sallan isha. Bayan sallan isha Malam Hamza wata rana ba ma barin sai tafi gida sai ƙarfe 11 dare. In muka yi sallan isha muka gama, malam zai zauna a nan, za a kewaye shi sama da mutum 50, ana ɗauka karatu littafi ɗaya bayan ɗaya. Amma abin da yake bani mamaki, a cikin mutum sama da 50, yan wa musu ba za ka samu ɗan anguwan nan mutum biyar ba, babu su. Wannan wani irin asara ne, abun da yana ci min rai. Mutum sama da 50. Wata rana ni ba ni daman malam ya sani ba na fitowa karatu ni sai ƙarfe 9:30 na dare. Zan fito kuma in zo in samu in jira layi. Duk da haka wallahi kafin a fara bani karatu wata rana sai 10:30. To amma sai in gani daga yaranmu, manyanmu, sarekunmu, iyayenmu, wallahi ba mai zuwa. Wanda zai zo ya ɗauki karatu na ɗan wani lokaci kafin ya tafi gida sai dattijonmu baba Malam Maji sai ya zo ya ɗauki karatu kaɗan. To ni kam in ba mu sai mun yi karatun nan ba, ta ina za mu gane wannan shine addinin? Kamar yadda addinin nan yake zuwa yanzu ana wa mutane kawalwainiya, Ana rikita mutane. Wallahi nan gaba sai an kasa gane wanne ne addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam in ba mu tsaya da karatu ba. To, 'yan uwa musulmai, mu tsaya mu yi karatu saboda mu fahimci wannan shine addinin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Idan baka da karatu, cikin lokaci kaɗan wani wanda ya ɗibo huɗuban Yahudawa sai ya zo ya yaudare ka. Wani kuma sai ka zo yana wahalar da kai akan addini, alhali ba addini ba ne, kai ka ɗauke shi addinin Musulunci. To wallahi ba haka ba ne. Mu tsaya mu yi karatu ba don komai ba saboda mu tseratar da kanmu da iyalanmu. Allah ma ya ce mana, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Mu kiyaye kanmu daga wuta. Kuma ba yanda za a yi ka kiyaye kanka daga wuta fa sai ka san yanda ka bauta wa Allah, sai ka san Allah kafin kake bauta masa. Idan baka san shi ba, ba yadda za a yi ka iya bauta masa. Saboda haka, 'yan uwa musulmai, mu dage. Ka zo ka yi wani, in ka ce za ka bi karatu, wallahi ba za ka wuce minti 15 ba za a iya baka karatu ka tafi kayanka. Me yasa ba za mu tsaya ba? 'Yan uwa, mu yi haƙuri, mu daure zuciyarmu. Allah bai halicce mu don wasa ba. Allah bai halicce mu don mu je mu nemi kuɗi ba. Allah bai halicce mu don mu je mu yi wani sungullan duniya ba. Wa ma khalaqtal jinna wal ins illa liya'budun. To mu tsaya mu san Allah ya halicce mu don mu tsaya mu yi sallah, mu bauta masa. Ta ina za mu gane kuma abin da muke yi? Sai mun yi karatu. Saboda haka mu tsaya mu yi karatu, mu ga kuma 'ya'yanmu mun sa su, mun tashi, in suka ga mun tashi, sun tashi sun same mu muna yi fa, wallahi za su yi. 'Yan uwa musulmai, akwai yaron da yake jan baki a nan, yaron Adam Umar ne. Shekaransa nawa yanzu? Yake neman shekara 13 ne ko 14. Ka ji Kur'ani, duk inda ka sara zai ɗauka. Mala, ka dubi dai da irin tsare-tsaren Mala Ali da yake yanko, yake sara Kur'ani. To duk inda ya sara masa, wallahi zai, in ya bata daga ana tada shi kuma zai ɗauka. Me yasa? Ya tashi ya samu mahaifinsa, ya tashi cikin wannan karatu, cikin lokaci kaɗan shi ma sai ya haddace. Yana jan mu sallan tarawihi a nan muna ji. Me ya kawo wannan? Karatun ne. To mu san cewa fa lallai karatun nan ya zama wajibi a kanmu. Kuma in muka san wajibi ne a kanmu, za mu karantar da iyalanmu. In baka karantar da iyalanka ba kuma fa, akwai kura sosai a wucewa a tsira a gaban Allah, saboda sai Allah ya tambaye ka, saboda ya baka kiwon su. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya. Dukkan mu nan makiyaya ne. Allah ya baka abun da za ka yi kiwo, kuma sai ya tambaye ka akan abun da ya baka kiwonsa. Saboda haka in ka ga ko ka zo karatu, kana ga kana zuwa masallaci ka yi sallah, idan baka sa iyalanka a gaba ba, to akwai matsala, akwai kura, saboda za su je su rinjaye ka. Allah ya ce laifin a ɗaura maka, wa iyazu billahi, Allah kare mu. Wannan shine abun da ya kamata mu gane, mu mai da hankali a kai, mu yi ƙoƙari kuma mu samu daga cikin ɗalibai wadda za su taya wannan bawan Allah ba da wannan karatun. Duk da dai mun kasa wajen halka halka har guda uku. In ka zo za ka samu karatu. In ka ce kai kana sauri ma, insha Allah malam zai yi appointing wani ya baka karatu ka tafi. Wannan haka muka tsara insha Allah, wadda kuma bayan sallah za mu ji daga bakin malam yaushe ne za a dawo ɗauka wannan karatun, saboda insha Allah wannan Ramadana watakila zai zamanto mutane za su gane su kuma zuwa su ɗauki wannan karatu insha Allah. Allah saka wa kowa da alkhairi. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah sanya albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, insha Allah ta'ala, Alhaji zai, to, bismillah, bismillah.
Jooɗo dow mallum'en, amma fahin bo mi heɓay tarbiya haa jotta kenan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحمده ونصلي على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. ‘Yan uwa, alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ni ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla. Magana na gajeruwa ce. A wasu ababen da nake so in yi magana, sai Alhaji Ibrahim sai ya yi magana a kansu, amma zan maimaita su saboda ku gane waye menene nake so na yi. ‘Yan uwana musulmai, musamman mu iyaye, mu iyaye, don Allah, don Allah ina roƙonmu, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Mu jawo ‘ya'yanmu. Wallahi malam, ni na yi shaida, malam yana karantar da mu, yana buƙatar mu iyayen da mu yaranmu gabaki ɗaya mu yi karatu, kuma ko kobo ba ma biya, ko sisi baya buƙata a wurinmu. Buƙatansa mu yi karatu, mu yi karatu. Allah saka masa da alheri. Sannan ‘yan uwana, abinda nake so in har yanzu in ja hankulan mu iyaye, musamman mu masu shekaru, mu daina maganganun da an riga yayinsa ya wuce. Nde ɓe danyi mo, ɓingel petel ɗo na balɗe ɗo ɓe danyi mo, wannan wallahi asara ce a gare mu. Ni a nawa fahimta, samun mu wannan yaro ya kamata dukkan mu, mu masu shekaru anguwan nan, ya kamata inda mun gane a nawa fahimta, mu samu raka'a biyu mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan ni'iman wannan bawan Allah. Wallahi tallahi, amma ba gaba za mu yi da shi ba, ba hasada za mu yi ba. Hasada, ‘yan uwana, mu duba, mu tuna fa, hasada yana ɗaya daga cikin abun da mutum zai asara ranar gobe kiyama. Ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi haji, amma hasada ya je ya wargar baki ɗaya, ranar gobe kiyama ka tashi empty, baka da ayyukan nagari. Mu kiyayi wannan don Allah, saboda mu samu rahaman Ubangiji. Kuma Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa zukatan da suke haɗe su suke samun taimakon Allah, ko ba haka ba ne? To idan muna hakan nan, saboda yaushe ne zukatanmu zai haɗu? Dukkan abun da zai kawo rarrabuwan hankulanmu, mu yi ƙoƙari mu nisance shi. Mu ba da haɗin kai, mu mu yi karatu. In ba mu yi karatu, mu yi ƙoƙari mu tura ‘ya'yanmu kam su zo su yi karatu. Wallahi, wallahi, ban ba ku bi na rantsuwa, a yanzu haka ina da dama, nadama, nadama, wanda kuma wallahi nadaman ba zai min amfani ba, don ya wuce. Ina tuna malam, ina tun ina nan yaro, malamaji jangu daga ɓe sey o wi guma daddawa wala, manda wala. A wancan lokacin babu Maggi, babu irin mai na andanaka, andanaka nan, daga mai na kuli-kuli nan shikenan sai daddawa mu na gargajiya. Ni ban san komai ba abin da malamin nan yake nufi. Ashe yana nufi idan ran da aka soma gaya maka cewa babu daddawa, babu kaza, babu kaza, to karatun zai wuya, sai wanda Allah ya taimaka. Saboda haka yau abin da ya kamata a al'adance, in so samu, kamar da Malam Hamza ya zauna a kujerar nan, ni ne ya kamata a kujera, ko ba haka ba ne? Sai ya dawo yau ni ne almajiri, almajiri ma almajirin almajirin almajirinsa har yanzu, fi sabilillahi. To haka Allah yake so ya yi aikinsa. Sai da Allah ya nuna mini duk abin da malamina yake gaya mini, Allah ya ji kansa da gafara, Allah ya sa shi cikin bayi salihai, Allah ya rahamce shi. Useni, don Allah, matasa, ku yi ƙoƙari. Wannan majalisan da muke haɗawa, gaskiya Malam Ibrahim ya yi magana ko Malam Hamza ya yi magana. Muna sallah nan, wallahi holon su har cikin masallaci. A wannan asara ne, ‘yan uwana. Mu yi haƙuri, kamar da Malam Ibrahim ya faɗa na ɗazu, na cike ce muku a wasu ababen Alhaji Ibrahim ya yi magana. Haƙuri, Ya yi maganan haƙuri, don Allah mu yi haƙuri, saboda kuma amfanin kanmu. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Allah yana son mai haƙuri. Don haka ‘yan uwana, mu yi haƙuri, mu haɗa kawunanmu, mu samu taimakon Allah, mu haɗa zukatanmu ya kasance gu ɗaya. Kar mu kasance kamar mutanen kasuwa, ga haɗuwa a kasuwa cif, amma kowa ransa daban. Kamar da muke haɗuwa a masallacin nan, ya kasance kowa abin da ya kawo shi a masallacin nan shine ya kawo ni, ko ba haka ba ne? Neman yardan Allah. Saboda haka ‘yan uwana, kar in tsawaita muku da maganganu da yawa. In na ce zan tuno wasu maganganu, na san kuka zan yi don baƙin ciki, kamar da Malam Ibrahim ya faɗa. Wallahi in yi haka, in yi haka, hatta ni ‘ya'yana na kaina ba na ganin su a majalisan karatu, da kyar nake zakuro su. Wallahi ni kaɗai in zauna a ɗaki, in zauna in yi kuka, in kuka, in ce, "Ya Allah, na tuba, laifina ne, laifina ne, ba laifinsu ba." Mu taimaka wa juna, mu taimaka wa juna, ‘yan uwana. Kai kai wa yaronka magana, wannan yayi, wannan yayi, wannan yayi, sai gani yaro in ya fito, ka zanna ka yi masa tarbiya, ka yi masa nasiha, in ya fito ya je ya samu ɗan uwansa kuma abokinsa, a sai irin exactly abun da ka yi wa ɗanka nasiha an yi wa wancan. Da sun haɗu sai ga an tafi mana ayyukan alheri. In karatu ne gaba ke da ta yi, amma ka yi nasiha, ka yi, ka yi, ka aje, in ya fita ya zo ya samu wannan group, cikin minti 5 wallahi duk abin da ka yi wa yaro nasiha ya wargaje gaba ki ɗaya. Ba asara ba? Saboda haka dukkan mu haɗu, kowane, duk mutumin da yake da yaro ya yi ƙoƙari a kan ɗansa, kamar da maluman nan sun gabatar da magana. Allah zai tambaye mu hakkin wannan yaron. Dukkan mun sani fa, wannan gaman tunatarwa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alheri. Malam Hamza, har yanzu mu ba za, sai dai muna kabari, ba za mu daina roƙa maka Allah ba. Allah ya kare ka da duk wani sharri mahasada, albarka darajar zati. Bawan Allah na alheri kawai yake shukawa a wannan anguwan, ya ga duk mutane sun zama mutane na gari tsakaninsa da Allah, ko sisi kai usoko ma baya so. Amma mu zauna a gefe, nde ɓe danyi mo kaya. Bari in tuno muku magana ɗaya kafin mu rufe. Bara a tafsirin dab kamar gobe sallah, Malam Hamza ya karanto mana hadisai a nan batun sallah, ya zo dab da Juma'a. Yake cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama, idan sallah ya zo kamar ranar Juma'a haka, idan an je an yi sallah na Idi ko ba a yi Juma'a ba, ya wadatar. Ya kawo hadisan da yana tafiya, yana tafiya. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba wannan yaron basira, bai gama karanta hadisai ɗin ba, bai zo ƙarshe ba, sai ya tuno halinmu, ya ce, "Don Allah a jama'a a zauna mu ga ƙarshen wannan hadis, mu zauna mu saurara mu ga ƙarshensa." To waɗanda ba su saurari ƙarshen ba, tuni sun ɗauka sun tafi sun yaɗa. Yau ko malam ya ce in an yi sallar Idi ma ko ba a yi Juma'a ba. A ƙarshe kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓa mana cewa zan je in yi Idi, shi ya zaɓa in je in yi Idi kuma in zo in yi Juma'a. Kaga wanda suka zauna suka ga ƙarshen hadisin ba su warku ba? Kai da ka je ka yaɗa wancan kuma fa. Da Allah ya bashi basira, ya san halinmu, mu sharri kawai muke so da shi. Sai ya ce wa duka, "Don Allah ku zauna, ku zauna mu ga ƙarshen hadisan nan." Ko ba haka ba ne, Alaji ba ni on waɗi ay bana o andi haali amin. Min njahan min mbi'a hande bo nda ko malam wi. Haka kawai mun dawo kenan da yamma zan zo sallan la'asar.
Sai wani malam ya ce ba za a yi juma'a, mu kam mun je mun yi, mu kam mun yi juma'a. Ne ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babban mutum ne, dottijo fa. Duba, saboda babu alheri a zuciyarsa. Allah ya shirye mu da ni da shi duka. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ce ɗo warjoro en hayru. Wallahi fata mu, mu iyaye irin mu, mu masu shekaru, mu yi wa bawan Allah, mu gode wa Allah, mu yi nafila raka'a biyu, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, insha Allahu ta'ala mun zo ƙarshen wannan zama ɗin. In Allah tabaraka wa ta'ala ya so, za mu yi addu'a. Muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Na'am. To, Doctor, anyone? Na'am. To. To, muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma kamar yadda aka, insha Allah ta'ala aka sani, za mu buɗe karatu bayan sallah da sati 2 insha Allah ta'ala. In aka yi sallah za mu yi sallah, in aka yi sallah za a buɗe karatu da sati 2, za mu dawo da kowane karatu da ake yi. Muna addu'a Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kuma Malam Aliyu insha Allahu ta'ala zai rufe tafsirinsa ranar Litinin insha Allahu ta'ala, wadda ake gabatarwa da yamma a wannan masallaci ɗin. Kuma gobe da daddare zan rufe karatu na Alfurkan, shi da daddaren insha Allahu ta'ala. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا من لا تراه العيون ولا تخالطه الظنون ولا يصفه الواصفون، هذا حالنا لا يخفى عليك، وظلنا ظاهر لك بين يديك. أمرتنا فتركنا ونهيتنا فارتكبنا، ولا يسعنا إلا عفوك وجودك يا رب السماوات والأراضين. اللهم نحن عبادك بنو عبادك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. يسر أمورنا وأزل عيوبنا ووفقنا للحسنى وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا. اللهم اجعل الدنيا في أيدينا ولا تجعلها في قلوبنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم جازنا بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا. اقض عنا حوائجنا، اقض عنا حوائجنا، اقض عنا حوائجنا. اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم أزل عيوبنا ووفقنا للحسنى.
وبلغنا مما يرضيك آمالنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.